أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى يا ساك داود موانا رانا تجمع ترى قوة جماد الأولى 1436، wace ta daidai da 27 ga watan Fabrair shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Aqaidu Shi'a Lithnai Ashariya Su'alun wa Jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa shafi na 142, wanda ya samo tushe daga shafi na 141. Mun karanto ta gaba a baya can, muka ce yana ɗaya daga cikin i'tiqad, ƙudiri da yadda da sakankancewa na 'yan shi'a cewa imama, shugabanci, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Wanda ya ƙaryata wannan rukunin kaman ya ƙaryata musulunci ne, wanda bai yadda da wannan ba kaman bai yadda da musulunci ba. Menene hujjanku? Suna kafa hujja da hadisul kisa, wato hadisin mayafi, ko kuma ayatul mubahala, ayar fito na fito, wacce a lokacin da wasu daga cikin kiristoci suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce su zo mu yi mubahala, ma'ana a yi tsinateceniya, kai ka wa kanka jafa'i, shi ma wancan ya makansa jafa'i, mai gaskiya shine zai sha. Don haka sai ayan ta ce qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko su ne mutane guda huɗu: Fatima, Aliyu, Hassan da Hussein radiyallahu anhu. Da wani hadisi kuma da ya bayanin waɗannan mutanen guda huɗu. ‘Yan shi'a sai suka tafi akan cewa to ai duk wani imam, shugaba, ma'asumi ne, ma'ana baya kuskure. To ka tambaye mun ɗan shi'a, aya da wannan hadisi na kisa na mayafi ya yi nuni akan mutane ne guda huɗu, su ne Aliyu, Hassan, Hussein da Fatima radiyallahu anhu. To sauran mutanen mai ya shigar da su cikin kariyar, tunda su ba su cikin wannan mayafin? Kuna ko fahimta? In dai an ce ma'asum wanda bai kuskure, to ai in har ma akwai su, to waɗannan mutanen guda huɗu ne, da hujjar da su suka yadda suke kafawa da ita. To sauran mutanen guda 10 kaza da aka ɗauko su ma aka ce limamai ne, to da wani nasi suka shiga cikin aya ko hadisin mayafin bayan a lokacin ba a haife su ba? Shi yasa na ce maka inda sakare mutum ne kar ka wahala, shiga cikin gungun 'yan shi'a nan zaka same shi. Domin shi'a kullum ƙoƙari take ta kauda abu mai asali ta kawo mara asali. Da muka ƙarƙare wannan, Sai muka zo muka fara magana kan a'yad, aidoda, ittifaqan a wurin musulmai. Mun ce aidi guda biyu ne, aidul fitr da kuma aidul adha, wato ƙaramar sallah da kuma abin da muke cewa babba. Sai muka ce 'yan Shi'a suna da aidoda da yawa. Na farko akwai Ghadir Khum, wato ranar da suke farin cikin wai cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan an fito hajjatul wada' sai ya ɗaga hannun Aliyu radiyallahu an ya ce hadha wasiyyi wal khalifatu min ba'di. Wannan shine wanda nake muku wasicci da shi kuma shine khalifa a bayana. To sai ga wani malami daga cikin malaman Shi'a ya fito a cikin wani clip da aka yi na ta'addancin Shi'a, ban san ko kun gan shi ba. Malamin yana cewa ya kai Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, iyadan billah daga maganar da zan faɗa, ya ce kai ne zaka ɗauki nauyin fitintinun da suke faruwa a cikin duniyar nan, saboda dan me ka koma ga Allah baka ayyana Imam ba ka bar duniya, da lafazin bakinsa. To in ya zamana kenan shi yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu bai ayyana shugaba ba, to nasoshin da suka kawo suke magana akan cewa Aliyu shine wasiyyi, shi bai san su ba ne suke kiran shi sayyidi? A'a, ko a ina aka samu su? Malamai kuna fahimta? Wannan shine tuka da warwara. Duk in ka bi ba wata gaba, kamar da Tusi mai Tahdhibul Ahkam yake cewa babu gaba da zaka kama face sai ka samu maganganu sun zo suna cin karo da waɗancan maganganu. Yace shi sa na ruɗe, na ga babu abun da zan yi, bari in yi ƙoƙarin tattara wannan littafin in sa mishi Tahdhibul Ahkam. To sai muka kammala wannan, muka yi bayani, muka ce shi ma wannan magana da suke yi bata inganta ba, saboda rawin majhul ne an majhul, wanda ya rawaito ba a san shi ba, wanda aka samo daga wurinsa ba a san sa ba. Ɗaya. Abu na biyu, muka ce idan da wannan hadisin ya inganta, to da ya kamata a same shi a wurin ɗan Shi'a da wurin wanda ba Shi'a ba. To ba a same shi wurin kowa ba sai wurinsu. Ta ina ya inganta? Misali, kaman kai ne kana rikici, sai aka ce to wannan rikici da kuke yi, muƙaddari a ce ana magana kan gona, ana magana kan gona, wannan gona ta ce, kana da shaida? Eh. To waye zai maka shaida? Ɗana da matata. Kai kana ga ana da buƙatar a kai su shaida? A'a. Ta ko baba ya bauɗe, kana nufin za su ce ka bauɗe ne baba? In ya kama a rantsuwa kan ƙarya ba za su yi ba? To shine abin da 'yan Shi'a suka yi. Kun ce akwai wasiyya da aka bari, to ku kawo wasiccin. Wane ne? Suka ce a'a, ba ta inda za mu samo sai dai daga wurin mutanenmu. To wannan magana ce da za a ansa? To ga ci gaba. Sai muka karanto kuma daga cikin aidodinsu akwai Eid Maqtali Umar, wato aidin kashe Umar radiyallahu an. To kada a manta, za mu karanto waɗannan abubuwa sannan mu zo mu yi bayanin tanaqudat, warware-warware da ke cikin Shi'a. Kowace gaba in za ka ɗauka za ka samu tufka da warwara sama da miliyan 5 a cikin Shi'a, sama da miliyan 5. Shi yasa nake cewa law kana al-humqu rajulan lakana shi'ayya. Sakarai da mutum ne, ɗan Shi'a ne zai zama. Muna fahimta? To gashi, waftarau, sun ƙago ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun ƙaga wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qal, wai Annabi alaihi salatu wassalam ya ci, wa hasha, bai yiwu kuma ya faɗi wannan magana, an al-ihtifal bi yawmi maqtali Umar radiyallahu an, game da gangami da biki Na ranar kashe Umar radiyallahu anhu. Kar ku manta mun ce wai ranar 9 ne ga Rabi'ul Awwal, ko? Wai shine rana. Mukhatiban al-Hasan wal Husayn, wai annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan magana yana ma Hassan da Husaini magana radiyallahu anhuma. Ga abin da yake cewa, kun ga ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal, wai annabi ke ce da su alaihi salatu wassalam, fa innahu al-yawm alladhi yaqbidu Allahu fihi aduwwahu wa aduwwa jaddikuma. Wannan ranan ta 9 ga watan Rabi'ul Awwal, ya kai Hassan ya Hussein radiyallahu anhum, wai wane ne ke musu wannan magana? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ku ba za ku sani ba, amma bari in sanar da ku, wannan rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala zai anshi maƙiyinku da maƙiyin kakanku. Kuna fahimta malamai? Fa innahu al-yawm alladhi yuksaru fihi shawkatu mubghidi jaddikuma wa nasiri aduwwikuma. A wannan rana ita ce ranar da za a karya ƙarfin maƙiyin kakanku kuma mataimakin maƙiyanku. Wa yake faɗi wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai ko in ji su yake gaya mawa da Hassan da Hussein radiyallahu anhum. Wane ne maƙin nasu? Umar radiyallahu anhu. Shi annabi a wurinsu sallallahu alaihi wasallam wane ne? Kaka. To mu tsaya kan gaban nan kafin mu tafi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kar ku manta, ya auri Hafsa radiyallahu anha. Ya take ga wai? Radiyallahu anha. A to kai saboda Allah ka san mutum na kin ka, ka auri diyarsa? Ɗaya kenan. Shi Umar ɗin radiyallahu an, tunda ya san bai son annabin, ba yadda za a yi ka ɗauki ɗiyarka ka ba maƙiyinka. Kaga tun daga nan an samu tafka da warwara. Abu na uku, babu yadda za a yi Umar radiyallahu anhu ya zanto daga cikin munafiqai waɗanda suke ƙin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce ƙur'ani bai yi wa annabi bayani ba sallam, saboda ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamuhum nahnu, kuma ya masa bayani. Wasu ɗin kai baka san su ba, mu mun san su. Amma duk waɗanda suke tattare da majalisin annabi alaihi salatu wassalam, in dai ba Allah ba ne ya kawo su amma annabi bayani. Dalili, annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba sai da ya ma Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu bayanin duk wani mutum munafiki. Shi yasa Umar dan Khattab radiyallahu anhu idan aka zo da jinaza sai ce ina Hudhaifa, in ya gan shi sai ce to bari in sallata. Idan bai gan shi ba sai ce sallu ala jinazatikum, ku yi wa gawa ku sallah. Ashe ko inda a ce shi Umar ɗin nan radiyallahu an yana cikin waɗannan mutane, babu yadda za a yi Hudhaifan nan bai fallasa sa ba radiyallahu anhum. Malamai kuna fahimta? To kaga tun daga nan ya kamata a ce inda kan yana ja ya gane abubuwa, tun daga nan zaka gane. Kun ce wannan mutum bai son annabi alaihi salam, to ya za a yi shi da bai son sa ba kuma zai rasa sanin bai son sa ba ya auri diyarsa, shi kuma da bai son sa ya za a yi ba da diyarsa? Bari in kawo maka misali na hankali. Akwai auren da za a iya zuwa a nema ka ce saboda ba ka san abin ka ce ko bayan raina aka yi Allah ya isa. Bai faruwa? Ah, to me yasa za ka yi wannan magana? Saboda ba ka san auren. Ah, to shi ya yadda ya ba da kuma shi ya yadda ya ansa. Kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Fa innahu al-yawm alladhi yufqadu fihi fir'aunu ahli baiti. A wannan rana ta tasi' 9 ga watan Rabi'ul Awwal, kai Hassan da Hussein radiyallahu anhuma, ita ce ranar da za a rasa fir'aunan mutanen gidana. Muna fahimta? Wa hamanuhum, da hamanasu, Wa zalimuhum, kuma azzaliminsu, wa ghasibu haqqihim, kuma mai ƙwace haƙƙinsu. A haƙƙi shine zai ce maka ardu Fadak, wata ƙasa da aka zo aka ci yaƙi a Khaibar, wacce Fatima radiyallahu anha ta ce wai a bata gadon babanta. A to kafi a cikin mai kafi, wane ne mai kafi ne? Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini yayi wani babi, ya ce babu annan nisaa la yarisna shay'an min al-aqa. Wannan wani babi ne na wanda mata mu a wurin mu 'yan shi'a ba su gadon wani abu na ƙasa. Ƙasar noma ce ko ƙasar gini, ba su da gado a shi'a. A don haka yanzu misali kai nan shi'a ne, idan kana da gonaki ka mutu, muna fahimta, matarka ba ta da gadon ƙasa da ka bari ko kuma gida. To abin da nake son tambayi 'yan shi'a, ai Fadak wannan ƙasa ce ta noma, shin ba su san wannan magana ba ne Fatima ta je take neman a bata gadonta ko a'a hadisin bayan bata ne aka kawo shi? Kuna fahimta malamai? In dai an ce ba ta da gado, to ai ta ma je ta tambaya, ba ta mata so ba. To a'a, ita bata san hadisin ba ne, ba zai yi ka faɗi wannan magana ba, dan ta sha abin daga taska. To ta sani, wato to ta bijire ma umarnin babanta kenan, tunda shi ya faɗi wannan magana a cewan ƴan shi'a, ta bijire ma umarnin babanta kuma ba zai yiwu ba. Inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum, ba zai yiwu ba. To ina wannan daga wancan? Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa yahmilu ala katifihi durratal khis. Shi wannan fir'aunan da hamanan azzalimin mutanen gidana mai ƙwace haƙƙinsu yana ɗauke da sanda irin ta ƙasƙanci tattare da shi. Kasan Umar radiyallahu an yakan riƙe sanda, an kai ba daidai ba sai ya ɗan zungure kai ce gyara. Wai yana masu bayanin sifofinsa ne, yana ɗauke da sanda ta ƙasƙanci. Wa yudillu an-nasa an sabilillah. Shi wannan mutum yana ɓadda mutane daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuharrifu kitaba, yana caccanza littafin Allah, wa yughayyiru sunnati, kuma zai canza sunnata. To kai magana ka tambaya. Al-Masjid al-Aqsa salisul haramain, wanda Qur'ani ya ambate shi, subhanallazi asra bi 'abdihi min al-masjid al-haram ila wannan masallacin shine na uku a wurin musulmai. Ka san wanda ya buɗe shi? Umar ne dan Khattab radiyallahu anhu, shi ya buɗe wannan masallacin. Muna fahimta? A shi ba su nake son faɗa ba. A lokacin da Umar ya je, shugaban da aka samu a wurin bayan Khalid radiyallahu anhu an buɗe wurin, ya ce to ga makullin masallacin, amma ba zan ba da shi ba sai khalifan ku ya zo da kansa. Ana fahimta? Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu lokacin da zai tattaki ya tafi Isra'ila, sai ya kira Ali ya ce to hau kujerata ta khalifa, kai ka riƙe Madina har sai na dawo. Wannan magana tana cikin littafin shi, ai ba mu muka faɗa ba. Muna fahimta? A to kafiri zai kawo musulmi ya ɗaura shi, musulmin ya san kafiri ne ya yadda da kujerar kafiri ya hau? A to in ko ya sani shi wani irin musulmi ne wannan? La shakka ɗayan abu biyu sai ya faru. Ko dai ya san Umar kafiri ne ya hau kujerarsa to ya saba ma Allah, ko a'a ba kafiri ba ne a wurinsa shi sa ya ansa. Dole ɗayan biyu a samu ɗaya. Muna fahimta? Ku koma kan karatu. Fa auha Allahu ilayya faqal. Allah subhanahu wa ta'ala sai yayi mani wahyi, sai ya ci da ni. Amartu al-kiram al-katibin.
Na umurci manyan marubuta mala'iku, wa inna alaikum kiraman, manyan marubutan mala'iku, an yarfa'ul qalam anil khalq, su ɗaukake alƙalami daga bayi salasata ayyam, kwanuka uku cur. Min ajli dhalika al-yawm, saboda wannan rana. Bi ma'ana wai tun daga 9, 11 ga watan Rabi'ul Awwal a ciyanci ka je ka sha giya, ka yi zina, ka yi caca, ka kashe rai, ka yi luwaɗi, Allah ya ɗauki alƙalami saboda girmama wannan rana. Kaga wannan magana ta ƙaryata alƙur'ani. Ma yalfizu min qawlin min annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. In nakira ta zo da nafi da istifham da nahyi ko du'a ya gabace shi tufidu al-umum. Min qawlin, ba wata magana da mutum zai faɗa face sai raqibu da atidu su rubuta. A'a, su a wurin su aka ce saboda girmama kwanan nan uku na walima an ɗauke duk abin da za ka yi ka yi, alƙalamin baya gudana. To ina za ka yi da la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Qul man yakla'ukum bil layli wan nahari min ar-rahman. To sai suka ce a'a, kwana uku an ɗauke alƙalami. Kaga wannan magana ta karanta alƙur'ani. Muna fahimta? Wannan magana tana cikin al-anwarun nu'maniyya. Nawa ne ma jama'a ku ga musu sunan shi? Niqmatullahi al-Jazairi. Dama shi ya saba manyan maganganu. An fahimta? Kar ku manta shine ya ce ba za mu yadda da Allahn da Muhammadu ba ne manzonsa sallallahu. Ba za mu yadda da annabcin wannan mutumin da Abubakar ba ne khalifansa radiyallahu anhu. Shi Niqmatullahi al-Jazairi shi ya faɗi wannan magana. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wala aktubu alaihim shay'an min khatayahum, ba zan rubuta musu wani abu ba na kuskure daga cikin kurakuransu. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai Allah ne ya kira shi da haka, wanda a Qur'ani ba mu taɓa samu wannan ba. Allah bai ma annabi irin wannan sallallahu. Amma sauran annabawa yakan ce ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, ya Ibrahim a'rid an hada, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulam, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati. Amma ya Muhammad ba za ka gan shi ba sallallahu. Muna fahimta? Inni qad ja'altu dhalika 'ida, ni na sanya wannan rana ya zanto idi. Wa alaitu ala nafsi, na rantse wa kaina. Wai wa ke faɗi wannan magana? Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'izzati wa jalali, da girmata da buwayata, wa uluwi, da ɗaukakata, fi rafi'i makani, a maɗaukakin wurina, anna man wasa'a fi dhalika al-yawmi ala ahli, don mutumin da ya yalwata ma iyalinsa a ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar da aka shawa kenan Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, duk mutumin da ya canza miya, aka siyo nama, aka ci kifi, aka yi bushasha, wa aqaribi, da makusantansa, la azidanna fi malihi wa umri, wallahi na rantse da buwayata da ɗaukaka ta, zan ƙara masa dukiya kuma zan ja masa kwana a cikin shekarunsa. To wannan ma ya fi maulidin annabi kenan ga masu maulidin. Tunda irin wannan falala ba na jin ta zo a ranar maulidi. Muna fahimta? To, mu koma kan karatu. Wala u'tiqannahu minan nar, wallahi zan yanta shi daga wuta. Wala aj'alanna sa'yahu mashkura, wallahi zan sanya aikin sa ya zanto abin godiya. Wa dhanbahu maghfura, kuma zan sanya zunubinsa ya zanto abin gafara. Wa a'malahu maqbula, zan sanya ayyukansa su zanto ansassu. Muna fahimta? Kar ku manta Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa radiyallahu anhum duk aure yan shi'a suwa ne? Kafirai. To ɗauki Abubakar farko radiyallahu anhu kafin mu koma kan Umar saboda shi muke magana.
Idan Abubakar radiyallahu anhu kafiri ne, kar ku manta Aisha radiyallahu anha iya take gawa ga kafiri ko a wurinsu. Muna fahimta? To kana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da aya ta sauka a kansa aka ce kada a yi waɗannan irin auratayya, zai take ayan shi ya yi wannan? Ɗaya kenan. Ɗaya daga cikin a'imma na 'yan Shi'a wanda ake kiran shi Musa al-Kazim radiyallahu an, yana da ɗiya sunanta Aisha. 'Yan Shi'a ba san wannan magana ba, saboda inda sun sani da ba za su tsine mata ba. Idan ko sun tsine mata, to wanda ya cancanci su tsine ma shine Musa al-Kazim, saboda ya ɗauki sunan kafira ya sa wa ɗiyarsa. Muna fahimta? Abubakar ne Siddiq radiyallahu an, a lokacin da Allah ya ce illa tansuruhu faqad idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya, har ma 'yan Shi'an sun ce Abubakar shine thaniya ithnain radiyallahu an. Mu da ma karkai magana ba mu taɓa shakku ba, su ma a wurin su sun ce shine thaniya ithnain. To abin da nake so a bani hankali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, waye bari akan katifarsa? Ban ji ba. Radiyallahu an. Shin wai Qurayshawa ba nema Annabi suke ba? Kyauta za su bashi ko ran shi suke nema? To abin da nake so a fahimta ana, a lokacin da ya zo, inda wannan kafiri ne, ya bar musulmi a kashe musulmi ya fita da kafiri? Jama'a kuna fahimta? In koye haka mai kenan yayi? Baya kuma ga kun ce ya bar wasiya, ya bar wasicci da Aliyu, to ya fita da kafiri kuma wanda yake son ya gaje shi ya bar shi a katifan shi a aika da shi barzau? To shi sa nake gaya maka, inda sakare ɗan Shi'a ne, inda sakare mutum ne, a ce ga sakare ya zo, kar ka neme shi a ko'ina, ka nemi gungun ɗan Shi'a, shi a ciki za ka same shi. Muna fahimta? Mu koma kan Umar radiyallahu anhu. Mawaqif wurare da yawa sun faffaru a lokacin da labari ya zo cewa Rumawa sun yi gangami. Kar ku manta fa, kamar yadda ni professor yake faɗa, ba musulmi ba, yace kai maganar shi an cinnan da wani abu ba wani abu ne, siyasa ce tsantsa. Saboda shi ya zauna a Iran ya bibi tarihi, sai ga Umar radiyallahu an shine wanda ya yanta maguzawan Farisa masu bautan wuta daga kafirci zuwa musulunci. To wannan abu ya ma Farisawa zafi, don haka shi sa suke adawa da Umar radiyallahu an. Umar a lokacin da zai fita ya yunkura, Aliyu radiyallahu anhuma shi ya tare shi, ce a'a, bai kyautu ka fita ba, saboda idan ka fita a matsayinka na shugaba aka imma musulunci aka imma, amma ka bari ka zauna ka tura mutane, idan suka fita in an in musu to suna da sauran dattawa da masu faɗa aji. Amma yanzu kai in ka fita aka ce an maka an kai ka barzakhu, wallahi musulunci ne koma baya. To wai dakata, idan da akwai ƙiyayya kamar da 'yan Shi'a suke cewa Umar radiyallahu anhu bai san Aliyu radiyallahu anhuma, to kaga Aliyu sai ce to tunda dama ta samu barin masa ingiza mai kan turuwa, saboda mai kinka bai cewa yana son ka. Barin buga maka labari da wani yake bani labari, wai wata rana wasu mutane suna gaba da ƙiyayya, shikenan sai shi ɗaya daga cikin wanda yake kin ɗayan sai ya ji an ce ɗayan ya faɗa ruwa, sai ya tafi rafi a guje ya same shi yana irin neman taimakon da yana ɗaɗɗago hannu a sama, sai ya tuɓa kaya ya shiga ya tsamo shi, ya dinga danna cikinsa, yana ta danna cikinsa har sai da ya amayar da ruwan. Da ya farfaɗo ya ce kai wallahi malam, ni yanzu tsakanina da kai ka yi haƙuri abubuwan da suka faru a baya, dan ni a doron duniya ba ni da mai ƙauna irin ka, tun da ka ji zan mutu ka zo ka ‘yantar da ni. Ce a'a dakata, ka dakata, ai ni ba wai ƙauna bace ta sa na fito da kai, saboda na ji a hadisi an ce wanda ya mutu a ruwa ya yi shahada, to gudun kar ka yi shahadar na fito da kai, gaba kuma yanzu muka ƙulla. To kaga yadda ake ƙiyayya, muna fahimta? To inda ƙiyayyar da gaske ce sai ce bari ma mutumin nan in giza mai kan turuwa ce, ka san ko duk jama'a ba wanda ya cancanci ya tunkari mutanen nan ba kai ba.
Bai masa wannan ba. Sai ya hana shi ya ce a'a, zauna. Malamai, kuna fahimta? Ƙara. Aliyu radiyallahu an ya ɗauki ɗiyarsa, ana kiranta Ummu Kulsum, ya ce Umar, babu wanda ya cancanta ya aure ta sai kai. Ya san kafiri ne zai bashi ɗiyarsa yana kafiri ya aura, bayan an ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aura wa mushrikai ƴaƴayenku sai sun yi imani. Ƙara. Aliyu radiyallahu an yana da wata mata ana kiranta Ummu Habib bintu Zam'a. Ta haifi yaro ya sa masa suna Umarul Akbar. Sannan yana da wata mata ana kiranta Ummu Sahba, ta haifi yaro sai sa masa Umarul Asghar, ƙaramin Umar. Wancan duk a gidansa shi kadai, ga babban Umar, ga ƙaramin Umar. Kai, satin da ya wuce na tambaye ka nace kai zaka sa ma ɗanka Joshua ko Joseph ko Jacob? Me yasa? Saboda suna ne na kafirai. San kuma Allah ya ce wala tanabazu bil alqabisa lismul fusuq. Wa zai sa ma ɗansa irin wannan? To amma shi ya san kafiri ne ya ɗauki waɗannan ya ba sa ɗiyarsa, sannan ya sa masa Umarul Akbar da Asghar. Sannan a gidan Ali radiyallahu anhu akwai Abubakar, akwai Umar. Hassan ya zo, ɗan wane ne? Ali radiyallahu anhu ma shi ma ya zo a gidansa ya sa Abubakar, ya sa Umar radiyallahu anhuma. Ali bin al-Husayn Zainul Abidin radiyallahu anhum shi ma ya zo a gidansa ya sa Abubakar da Umar. Musa al-Kazim ɗaya ne daga cikin a'imma na Shi'a radiyallahu an ya zo shi ma ya sa Abubakar da Umar. A'a, duk kafiran nan kuma ku ta sa sunan kafirai? Muna fahimta? Al-Husayn bin Zaid bin Ali shi ma ya zo ya sa Abubakar da Umar. Muna fahimta? Ishaq bin Al-Hasan bin Ali bin Al-Husayn shi ma ya zo ya sa Abubakar da Umar. Al-Hasan bin Ali bin Al-Hasan bin Al-Husayn bin Al-Hasan shi ma ya zo ya sa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. In ka koma Ad-Durrul Mansur na Alauddin, sahifa ta 66 ta 65, littafin su ne zaka samu irin waɗannan maganganu. To wai shin ba su wa mabiyansu bayani ne ko a'a ba su sani ba? Muna fahimta? Ja'faru Sadiq shi wane ne a wurin Shi'a? Radiyallahu an yana cewa auladani Abubakrin marratain, ni Abubakar ya haife ni sau biyu, saboda ta ɓangaren uwarsa da ta ɓangaren ubansa duka kakanninsa sunayensu Abubakar. To shin a yadda ya zama na cewa eh sunaye ne na kafirai kuma a imman ku su dinga sa waɗannan sunaye? Muna fahimta? Idan ka duba Maqatilut Talibiyyin na Abul Faraj, littafin su ne. Kashful Ghumma na Arbali, littafin su ne. Jala'ul Uyun na Majlisi, littafin su ne. Daga cikin abin da ya hakaito ya ce yana daga cikin waɗanda aka kashe a Karbala ɗan uwan Hussein. Amma sai ba su faɗin ɗan uwan Hussein ɗin shi wane ne? Kun san ko wane ne? Sunan shi Abubakar. To me yasa ba su gaya mabiyansu? Sannan idan ka koma auratayya, Usman radiyallahu an, ƴaƴayen Annabi sallallahu alaihi wasallam guda nawa ma ya aura ne? Guda biyu. To ko da dai ƴan Shi'a suna cewa saboda ƙin Usman radiyallahu an, suna cewa a'a, ai waɗannan agola ne Khadija ta zo da su gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ƴaƴayen Annabi ba ne. Mu je a haka. Aban bin Usman, Usman yana da wani ɗa sunan shi Aban radiyallahu anhuma, ya aure ɗaya daga cikin Alul Bait ana kiranta Ummu Kulsum bintu Abdullah bin Ja'far bin Muhammad, wanda suka ce da shi Ja'faru Sadiq. Jikanyarsa ɗan Usmanu ya aure ta radiyallahu anhu. Menene yasa za a baiwa jikan kafiri aure? Ko a baiwa ɗan kafiri aure tunda Abanu ɗansa ne? Muna fahimta? Haka Marwan bin Aban, shi Aban ɗin ɗaya yake ga Usman, don haka sai ya haifi wani yaro sai ya sa masa Marwan. Kaga shi Marwan ya zama jika a wurin wane ne?
Usman radiyallahu anhum ya auri wata ana kiranta Ummul Qasim ibnatul Hasan ibn al-Husayn. Ita ma tana daga cikin alul baiti ce. Ya za a ba jika a ba kafiri ɗa ko ɗiya ko aure? Muna fahimta? Ko ma abu mafi girma, wane ne 'yan shi'a suke kwarzantawa babba? A'a, Husaini radiyallahu an. Dan Husaini ma yafi Aliyu auren su. Shi Aliyu ai Allah ne, an riga an wuce wannan babi auren su. Amma shi Husaini radiyallahu an shine ake cewa kaza. To Zaidu dan Amr dan Usman dan Affan, Zaidu jika yake ga Usman radiyallahu anhum, ya auri Sakina diyar Husaini. Diyar Husaini aka ta Sakinatu bintul Husain radiyallahu anhum. Shi Zaid wanda yake jika yake ga Husaini ya aure ta. To shin kuma kafira ta aukoko kafiri ya auri musulma? Malamai kuna fahimta? Duka waɗannan maganganu idan ka koma gaba ɗaya, in ka koma cikin littattafan su ba su ma mabiya wannan magana. Amma abin bakin ciki, abin takaici, wai sai gashi ba ma za ka shiga musulunci ba sai ka yarda da waɗannan mutane duk gaba ɗaya kafirai. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa atlaqu ala Abi Lu'lu'ata baba Shuja'uddin. Abinda 'yan shi'a suka kira Abu Lu'lu'a wai Shuja'uddin, jarumin addini. Ka san jarintar da yi? Saboda ya kashe Umar radiyallahu anhu. Kama yu'azzimuna yawman Nairuz ka fi'l al-majus, kama yadda suke girmama ranar Nairuz. Kar ku manta mun ce ranar Nairuz gangami ne da majusawa suke yi gabanin musulunci ya zo. Da musulunci ya zo ce a'a, ba za a ci gaba da wannan al'amari ba, bai yarda da shi ba. Amma har yau 'yan shi'a suna girmama wannan rana. At-ta'liq rataya akan wancan magana. Laqad i'tarafat akhbaruhum, hadisan 'yan shi'a sun yadda bi anna yawman Nairuz, cewa ranar Nairuz, ranar da ake wasa da wuta, min a'yadil furs, yana ɗaya daga cikin idoda na Farisa. Ka duba ka ga a wurare da yawa da dama idan suna wannan yawmul Husain ɗin, ranar Husain, za ka ga mafi galibin abin da ake ɗaɗɗagawa menene? Wuta. Wane ne aka sani da wasan wuta? Majusawa. Majusawa su ne waɗanda ba su da suke bautan wuta. To da haka mai bambanta waɗannan da waɗancan? As-su'alu rabi' wa tis'un, tambaya ta 94. هل الإمامة عند شيوخ الشيعة محصورة في عدد معين؟ شن إمامة limanci a wurin 'yan shi'a an ƙidaye ta ne da wani adadi sananne ko kuwa? Jim jawab: laqad kana shaykhu shuyukh shi'atihim al-awwal ibn Saba'in al-Yahudi. Haƙiƙa malamin malaman 'yan shi'a na farko Ibn Sauda ɗan ‘yar baƙa, Abdullahi ibn Saba, wanda yake ba Yahude ne, yantahi bi amri alwasiyyati inda Ali radiyallahu anhu. Shi a wurinsa ya ce Ali radiyallahu anhu shine mutum na ƙarshe wanda aka yi wasicci da shi. Ana fahimta? Haisu tarau, inda suka ƙago ala amiril mu'minin Ali radiyallahu anhu annahu qala, sun ƙago ga amirul mu'minin Ali wai ya ce wa hasha, bai yiwuwa kuma ya faɗi haka. Wa khatamtu ana 100,000 wasi, ni kuma ni ne cikamakin waɗanda aka yi wasicci da su na 100,000 wa 24,000 wasi, 124,000, ni ne cikamakin na wannan adadi. Ma'ana lokacin da aka samu 123,000, to ni ne cikamakin na 124,000. In ji wane ne wannan magana? In ji Aliyu a ce wasu radiyallahu an. To yanzu Khomeini ba imam ba ne? Ko ba ka kiran shi ba?
To shi ma ya shiga cikin a'imma kenan ko bai shiga ba? Don ba a ce da kai imam sai in ka shiga cikin a'imma. Za a baka baƙin rawani ka sa ka zama imam, wanda yake za ta iya maka abin nan mai take da suna, mai suna riga na taka malin malin da ya ciki da riga da wando, sai ka sa wannan rawani sai a kira ka imam. Baƙin rawani, fari kowa na iya sa, amma baƙi sai imam. To kaga shi kuma imam na nawa ne? Muna fahimta? Tunda Aliyu radiyallahu an ya riga ya ciki 124,000. An fahimta? To yanzu waɗannan da suka zo a bayansa, ‘'ya'yayensa da jikoki, su sun ƙaru akan abin da ya faɗa ko ba su ƙaru ba? To shi kuma Khomeini liman na nawa ne? Walakin sai dai ja'a fi ma ba'd, ya zo daga baya, man ammamaha fi majmu'atin min auladi, akwai wanda ya zo ya game a cikin taro na yaran Aliyu radiyallahu anhu, ce a'a, ai abun bai tsaya ga Aliyu ba, don ma wanda ya fito daga yayan Aliyu shi ma ya zama imam. Wa fi rijalil kishi, ya zo a cikin rijalil kishi, anna mu'mina taq aw shaytana taq, wai wani mumini jarimtacce ko kuma jarimtaccen shaidani, huwa alladhi bada'a yushi'u alqawla bi anna al-imamata mahsura, wai shine ya fara ya ma'i'i da cewa imamanci ƙidayayya ce bi unasin makhsusina min alil bait, wai an ƙidaya ta ga wasu mutane ƙidaddigaggu daga cikin alul bait. Wai wani mutum ne ya fara yada wannan, kamar su suna so su ce ba san ma wannan magana ba kenan. Wa indama alima bidhalika al-imam Zaid ibn Ali rahimahullah istad'ah fa qala la, wai a lokacin da Imam Zaid ibn Ali ya samu labarin wannan mutumin da yake yama ɗiɗin cewa ai an killace imamanci da wasu mutane daga cikin alul bait, sai ya kira shi, fa qala la, sai ya ce da shi, ya aba Ja'far, ya kai baban Ja'far, kuntu ajlisu ma'a abi, na kasance ina zama da babana, in ji Zaidu kenan ba, alal khiwan, akan teburi na abinci, fayulqimuni albad'ata samina, sai ya sa mani loman yankin nama mai gwaɓi, wa yubarridu li al-luqmata al-harrata hatta tabrud, sannan kuma lauma mai zafi yakan sanyaya mani ita har sai ta huce, sannan sai ya bani, shafaqatan alai, saboda tausaya mani kada in ƙone bakina. Walam yushfiq alayya min harrin nar, amma fa duk da haka shi babana din, ku ji maganar nan fa, nakan zauna da babana akan teburin abinci, in ji Zaidu yake faɗin wannan magana. Zaidu ɗan wane ne? Aliyu radiyallahu anhu yake gaya ma waye? Abu Ja'far. Nakan zauna da babana Aliyu sai ya dinga bani manyan tsoka in ci, lomar da take da zafi yakan sanyaya ta ta huce sannan ya bani, amma kuma yana jin tausayi kada in ƙona bakina, amma baya jiye mani tsoron zafin wuta. Wannan yabo ne ga babansa koko abin da yake so ce baban shi bai da tausayi ma? A baban shi nake da wuta koko Allah ke da wuta? Amma lomar da take hannun shi ta baban shi ne ko tashi? Ta baban shi ne, saboda in ya bashi da zafi ya ƙone, in ya bari ta huce ya ci da sanyi. Amma wancan wuri abin da Allah ya zartar ba wanda ya sai wani abu. Ana fahimta? Kun ga da wannan magana muke son mu ce sun kawo wannan magana a matsayin yabo, amma kuma suna nufin Zaidu ya zagi Ali radiyallahu anhum. Sai ya ce to dakata, idan ukhbirak bid-dini wa lam yukhbirni bi, ni dakata, bari in baka labarin ko menene addini, amma shi babana ya ƙi ya gaya mani addinin ko menene. Saboda ƙin gaya mani menene addinin ya kai ni don in shiga wuta. Kaga da yana so in shiga aljanna, Da ya kamata ya mana bayanin wannan ko menene addini. Kaga daga nan muke iya fahimta Zaidu ya sanya Aliyu cikin wanda Allah ya la'anta. Da nasin Alqur'ani, innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika wa yal'anuhumul. Kaga tunda Aliyu ya ɓoye masa addini, ya shiga cikin waɗanda ake yabo ko wanda ake la'anta. Muna fahimta? Wannan fa magana tana cikin Usulul Kafi ne fa. Babu littirar ila al-hujja. Sai ci gaba da cewa fa qultu la, sai Abu Ja'far ya ce da Zaid ibn Ali, ju'iltu fidak min shafaqatihi alayka min harri an-nar, lima yukhbiruk? Allah ya maishe ni mai fansanka saboda tsoron da yake maka daga shiga wuta. Dan me zai baka labari? Khafa alayka alla taqbalahu fatadkhula an-nar. Ai abin da yasa bai baka ba, ya ji tsoron kada ka ki amsan abin da zai gaya ma sai ka shiga wuta. Wa akhbarani ana, amma ni ya bani labarin wannan abin. Fa in qabilt najawt, idan na ansa wannan magana inji Abu Ja'far, to na tsira. Wa in lam aqbal lam yubali an adkhula an-nar, idan ko ban ansa ba, ba zai dame shi ba in shiga wuta ko kada in shiga. At-ta'liq rataya. Hakaza ikhtara'a shaytanu taq ukdhubat al-imam. Hakan nan dai wannan bijirarren shaydanin jarumtacce ya kago ƙarya game da imamanci. Allati sarat min usul ad-diyanati 'inda shia, wanda ta zanto ɗaya ce daga cikin ginshiƙan addini a wurin 'yan shi'a. Muna fahimta? Al-Hasan al-Askari ba imam ba ne a wurin 'yan shi'a? Ɗan uwansa ya ba da labari ya ce Hassanul Askari ya rasu bai baɗa ba. Ɗan uwan Hassanul Askari shi ma imam ne a wurinsu, ma'asumi ne, baya kuskure. Sai ya ba da labari ya ce ɗana Alhassanul Askari ya rasu bai baɗa ba. Ɗan uwansa ne fa, imam ma'asumi. Ah, to tunda ma'asumi ne baya kuskure, maganarsa ya kamata a ansa ko bai kamata a ansa ba? Ya kamata a ansa. To sai aka samu wani mutum Sa'id ibn Usman, sai shi ya kitsa ya ce a'a, Alhassanul Askari ya bar ‘'ya'ya. To don Allah ka duba, idan akwai kai kan nan yana hange da labarin wanda bai kuskure da wanda yake kuskure, wanne ya kamata ansa? To amma saboda su ‘'yan shi'a, yadda na ce kullum suna ƙoƙarin faɗa da mai asali ne su kawo mara asali, sai suka bar wancan abu na wancan ɗan uwan Hassanul Askari, suka yi watsi da shi, sai suka yi riko da wannan mutum, maganan wannan mutum wanda shi ba masumi ba, ba a san shi ba, bai da asali, suka yi riko da maganan saboda wata buƙatuwa da take ransu. Muna fahimta? واتهم الإمام عليا زين العابدين بن الحسين بأنه كتم أساس الدين. زين العابدين ابن الحسين ya tuhumci Aliyu da cewa Aliyu radiyallahu anhuma ya ɓoye asalin addini. Hatta an ibnihi alladhi huwa min safwati ali Muhammad. Kai wai har ma suna tuhumtan Aliyu ma radiyallahu anhu ya ɓoye wa ɗansa ma na cikinsa, wanda yana ɗaya daga cikin zaɓaɓɓu daga cikin alayen Annabi Muhammad sallam, wai Aliyu ya ɓoye masa addini. كما اتهم الإمام زيدا بأنه لم يبلغ درجة أخس أتباع شيوخ الشيعة. كما يدى يتهمتي زيد da cewa bai kai darajan na ƙarshen mabiya shehunan shi'a ba. Fi qabiliyatihi lil imani bi imamati abi, saboda ya ansa ya yadda da imamancin ubansa, don haka bai ma da matsayi. Shi fa ubansa ne, wai tun da ya yadda da imamancin ubansa, to wannan abu ya sa ya rasa matsayi a cikin addini. Wa ulama'u shi'a, malaman shi'a, hum alladhina yarwuna hadha al-khabar, su suke rawaito wannan labarin fi awsaqil masadir indahum, a mafi yaddan littafi a wurin su, wa yu'linuna fi, Suna sanarwa anna shaytan at-taq, cewa bijirarren shaidanin nan yaz'umu bi waqahatihi annahu ya'rifu an walidi al-imam Zaid ma la ya'rifuhu al-imam Zaid min walidi. Wai wannan shaidanin da fitsararsa da rashin kunyansa, in ji su, wai yana sanarwa da cewa shi ya sani daga Imamu abin da shi Imamu Zaidun bai ma sani daga mahaifinsa ba. Mimma ya ta'allaqu bi aslin min usul ad-din indahum, daga cikin abin da ya ratayu daga wani asali daga cikin asalai na addini a wurin 'yan Shi'a. السؤال 95، تنبيه تتشس عند بيار: هل يوجد بين شيوخ الشيعة اختلاف في عدد الأئمة؟ Shin wai ana samun saɓani ne a wurin malaman Shi'a game da abin da ya shafi adadin a'imma? Jim jawab: na'am, eh. Faqad iftara al-Kulaini ala Abi Ja'far rahimahullahu annahu qala wa hasha. Kulaini ya kago ya jingina ga Abu Ja'far, wai Abu Ja'far ya ce, ba kuma zai ya faɗa ba, wilayatullahi asarraha ila Jibril alaihi salam, wai jagoranci na Allah subhanahu wa ta'ala wani sirri ne da ya ɓoye wa Jibrilu. Wa asarraha Jibra'ilu ila Muhammadin sallallahu alaihi wa ali. Shi kuma Jibril sai ya zo ya ɓoye wa annabi, ya gaya wa annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya sanar da Jibrilu, Jibrilu ya sanar da annabi salam. Wa asarraha Muhammadun ila Ali. Annabi shi kuma alaihi salatu wasalam da ya tashi sai ya sanar da Aliyu wannan shugabanci. Wa asarraha Aliyun ila man sha. Aliyu kuma da ya tashi sai ya bayyanar da ita ila man sha Allah, zuwa ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Irin waɗannan mun yi maganganu da yawa. A cikin a'imma gaba ɗaya na Shi'a waɗanda suka jagoranci duniya, mutane guda biyu ne. Su ne waye da waye? Aliyu da Hassan radiyallahu anhu. Su kaɗai cikin waɗannan mutane guda 12 da 'yan Shi'a suke kirari, su kaɗai suka jagoranci duniya. To idan da a ce misali wannan abu rukuni ne, ginshiki ne na addini, Aliyu radiyallahu anhu da bai saki ba, yadda muka yi bayani. Domin tun da annabi ya sanar da shi kai ne shugaba a bayana, to shin zai bi umarnin Abubakar ne ko a'a zai bi umarnin annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Umarnin annabi zai bi. To in ko sakinsa da yayi ya saba ma umarnin annabi, to dan me za su ce da shi ma'asumi ne, baya kuskure? Ana fahimta? To har ma gara ka ce babu nassin yadda nace, zai ka samu ka huta. Bayan ya rasu radiyallahu an, Hassan ya zo radiyallahu an. Muawiya a wurin yan Shi'a kafiri ne radiyallahu an. Sai ya zo shi ma a matsayin shi na Imam wanda bai kuskure a wurin yan Shi'a, sai ya ɗauki akalan musulmai ya baiwa kafiri. Ya yi kuskure ko a'a ya yi daidai? To me yasa suka ce da shi ma'asumi baya kuskure? Husaini ya zo radiyallahu an, da ya zo ga ɗan kafiri na faɗa da shi, shi ma kafiri ne a wurin yan Shi'a. Ana fahimta? To menene yasa ya je ya yi faɗa bayan ya san ba shi da ƙarfin da zai yaƙi kafirai? Ana fahimta? Abubuwan nan idan ka dinga bibiyan su gaba ɗaya, kai ba sai an ce da kai Shi'a hauma hauma ba ce da hayaniya. Domin duk yadda kake so ka gane abin ba ka iya gane shi. Duk yadda kake, na tafi wa'azi a Ikara a wata makaranta science and technology ne ko mai suke karanta, oho, na science school ko science Ikara, science school Ikara. To a ciki na akwai wani yaro ya zo hakan nan a ruɗe, ni na baro wurin. Sai shi cikin wanda suka yi gayyata ya ce, to mala, alhamdulillah mun samu ƙaura. Ce alhamdulillah. Ya aka yi? Ce wallahi wani yaro ya zo hankalin shi a tace, gaban shi a faɗe, yana magana, ya ce shi ɗan Shi'a ne, mahaifiyarsa ya Shi'a ce, kaza da kaza, amma shi wallahi ya san Shi'a ba musulunci ba ne, ya batta. Yanzu malam ya taimake shi da yadda zai yi ya jawo iyayen nan nasa. Saboda mun yi amfani da projector, Shi'a suna kaza sai mu sa gashi, Shi'a sun ce kaza gashi, Shi'a kaza, kai ya ga abin babu kage. Daga Iran muke ɗauko abin sai mu sa gashi.
Ce to malam, sannan ka taya ni da addu'a yadda Allah ya raba sama da ƙasa, ya raba gabas da yamma, kudu da arewa, ya raba da shi'a. To haka al'amura, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wanda Allah ya haskaka masa sai gane wannan al'amari janmu ake ga halaka kawai, ana bautar da mu, mun zame bayi, mun je me, mun ƙauƙe, mun goge, mun lalace. Allah muke roƙo ya ba mu dacewa, nuna mana gaskiya gaskiya ne taimake mu akan tsayuwa mata, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya nisanta mu da ita. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.